Wannan ya ce shi soja ne, yana aikin escort, irin kamar masu rakiyan manyan nan kenan ko? Kaga duk matsalar mu kenan, duk matsalar mu kenan, shi yasa muke kasa shiru. Wannan matsalolin su ne matsalolin mu. Kaga ƙasar mu yanzu, kowa ya san akwai matsalan ƙarancin jami'an tsaro, amma 'yan kaɗan ɗin ma ba mu iya managing ɗinsu. Suna can suna gadin kuma wasu 'yan kaɗan, ɗaya cikin 1000, ana can ana gadin su da percentage mai yawa. Akwai ma'aikatun da ma'aikata guda sai a ɗauki ma'aikata kamfani, sai a ɗauki jami'an tsaro 100, 100 da wani abu a kai masu su gadin su, wanda al'umma na buƙatar wannan jami'an tsaro. Akwai garuruwa, garuruwa, gari guda a cikin garuruwanmu, manyan garuruwa da babu jami'an tsaro 100. Amma za a ɗauki jami'in tsaro 100 a kai ma kamfani, ba laifi ba ne, amma me yasa ba za a yi masu wani private company ba na gwamnati wanda za su je su biya su, gwamnati ta zama ita take regulated? Kamar a ce ko civil defense suna da wani tsari, ga wani kamfani nasu, duk wanda yake son jami'an tsaro ya zo ya ɗauka, ko 1000 yake so, an samu ma 'yan ƙasa aiki, kuma su jami'an tsaro a basu su je su yi aikinsu. Amma idan ba haka ba, muka ci gaba da zama a haka, kuma wannan maganan fa wallahi ba za mu daina ba, dole sai mun yi, domin halin da muke cikin, 'yan uwa, hali ne mai ban tsoro. Idan ba shakka, babu kokonto, na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wannan gwamnatin a shekarun nan ba a taɓa gwamnatin da ta yi ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta yi wajen ƙarfafan jami'an tsaro da samar da su da ba su ƙarfi da kuma magance da yawa daga matsalolin da muka fuskanta. Misali, in ka kalli North East, za ka ce yaya aka zo aka sami North East da yaya take yanzu, za ka ce an yi nasara mai yawa ƙwarai da gaske. To amma fa kar mu manci, yanzu gwamnatin nan take hannun ɗan Northwest. Shugabannin security agencies mafi yawansu 'yan Northwest. Abin da ya rage masu ƙila bai wuce shekara ɗaya ba. Idan suka tafi, wanda ba su san terrains ɗin nan ba, wanda ba su san wannan mantikan ba, ba su san yanayin wajen ba, ba 'yan wajen ba, ba ƙabilun wajen ba, ƙila su za su zo su karɓi kula da waɗannan hukumomin tsaron. To idan suka karɓa, kar kai zaton za su iya muhimmanta wannan mantikan, wannan wajen Northwest ɗin nan, kamar watan su mata abi gatan da waɗancan suka kasa yin mata. Shi yasa shekara ɗayan nan da ya rage, ko za mu bar kowane karatu sai tunawa jami'an tsaro su tashi, wallahi mun gode da abin da suka yi, amma bai isa ba, bai ko kusa da isa ba. Saboda haka a tashi, dole ne a ƙalubalanci wannan tahaddin da yake fuskantar mu. A tashi a tsaya, ko za a bar komai. Ni ina mamaki, wace irin ƙasa ce mu? Muna nan muna zanga-zanga wai mun hana a cire, me sunan abin, subsidy a man fetur, saboda muna tsoron tashin kayayyaki, amma kuma ana kashe trillions don a subsidizing man fetur. Muna cikin halin da muke ciki na rashin aminci da tsaro. Saboda Allah, kuɗin nan ba can ya kamata a mai da shi ba? Yanzu inda za a kwashe wannan trillions ɗin duka a zuba a harkar tsaro, a kashe su da kyau kuma. Domin abin da yake ƙara tayar mana da hankali shi na biyun kuma bayan wannan shine kuma ɗan abin da ake bayarwan dan a kulan kuma a yi karkatar da shi kuma. Wace irin al'umma ce mu shi? Ɗan ƙoƙar abin da ake yin bai isa ba, to kuma ɗan wanda ake yin wanda bai isan ba kuma ba za a yi managing ɗin shi, a yi amfani da shi yanda ya wajaba ba. Kaga gaskiya jama'a, wallahi dole mu shiga taitayin mu, dole mu yi addu'a, mu yi addu'a, domin addu'a a nan shine mu yi addu'a Allah ya ba su iko su iya magance wannan matsalan kafin shekara ɗayan nan. Ba mu san me zai zo ba bayan shekara ɗaya, ba mu sani ba, amma ba mu zaton a yanda abubuwa suke tafiya, wanda duk za su zo za su kai wanda suke mulki yanzu zama stakeholders a lamarin arewa.
A lamarin tsaron arewa. Ba mu zaton haka. To idan ko har ba haka ba, ya zama wasu ne wanda kila, kar ku manta an yi shekara 5 wani na mulki wanda yana ganin ma cewa matsalan Boko Haram da sauransu duk makirci ne ake masa shi. Duk da yanda yake da masaniyan security reports da duk suna gabansa, amma yana ganin makirci ne 'yan arewa ke kulla masa don ba su so yi nasara. Misali, sai da suka kusa ƙwace jiha gaba ɗaya. To saboda haka idan aka yi rashin sa'a aka sami wani wanda zai fara tunanin shi ma makirci ne 'yan arewa ke mashi dan kar yayi nasara, to wallahi za a ƙarar da mu. Saboda haka 'yan uwa, wallahi maganar nan ya zama mana dole ne. Mu ba so muke ba, ba tsarin tarbiyyar mu ba ne mai ta surutu, mai ta magana haka, amma ana cewa balagar sailu zuba. Ba ka da yanda za ka yi, dole ka yi amfani da damar da kake da ita, ko yaya ka same ta, komin ƙanƙantanta, ka isar wa, sawa'un a bayyane, sawa'un a asirce, dole fa a ƙara tashi. Maganar lokacin wasa da lokacin business as usual, wallahi ya wuce. Sassa da yawa na mantikanmu, jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Niger, abin tausayi ne, abin tausayi ne. Saboda haka dole ne mu tashi. Ba wani rana, ba wata rana da za ta fito ta faɗa gari ya waye ba a sace ɗaruruwan mutane ba, ba a kashe mutane marasu adadi ba. Ko mutanen nan kullum ƙara ƙarfi suke yi, su sace mutum ɗaya, tun suna sace mutum suna cewa 100,000 kaza, 100,000, 20,000. Yanzu kiran miliyan 10, 20, 30, 100 ake a kan ɗan adam. Kuma a talautar da mutane, su sai da gidajensu, su sai da gonakinsu, su sai da duk abin da suka mallaka, su je su kai, su kuma su sai makamai. In sun kama 10 yau, su sai makaman da za su zo su kama 100 gobe. Kuma mu ci gaba da zama. Mun yi fatawa mun ce a daina ba su, laifi ne bayarwa, an tayar mana. To kaga da an ɗauki wannan karatu, ƙila da ya fi fiƙihu. Ko? Ƙila da ya fi fiƙihu, ƙila da bayarwan ya zama rashin bayarwan, ƙila da ya yi amfani. Saboda haka 'yan uwa, gaskiya, gaskiya muna da tahaddi mai girma. Dole ne mu yi amfani da duk damar da muke da ita. Na farko, daman addu'a. Kuma laifin nan fa na kowa da kowa ne. Ba shakka kullum laifin mas'ul shine mafi girma, amma har mu talakawa laifinmu ne. Dole ne mu tashi mu yi wajibinmu. Kowa da kowa yana da mas'uliya cikin wannan abin, kuma sai ka tashi ka yi abin da ya wajaba. Shi kuma idan aka ce abin da ya wajaba, kar ka ɗauka kana kwance cikin kwanciyar hankalinka kawai ka ɗan aika da taimako garinku. Kana da naira miliyan 10, ka aika da naira 100,000, kana ganin kaman kayi. Yanayin ya kai sai mun fara zama mun shirya mu bayar da rabin abin da muka mallaka don taimakon al'ummanmu, don tabbatar da zaman lafiya a garuruwanmu, ko ƙila fiye da haka ma. Na faɗa wa wasu manya cewa idan suka ci gaba da ƙin iya ba da miliyan 1 500,000 don su taimaka wa al'ummansu su securing garinsu, to za a zo a sace su su ba da miliyan 100 cikin firgici da tashin hankali, ko a sace wani nasu su ba da miliyan 100. Saboda gaskiya wannan abu ne da dole mu tashi, ‘yan uwa, mu tashi da addu'a, mu tashi da aiki, mu yi duk abin da za mu iya. Ɗan wannan damar da muke da ita, da ta rage, a kyautata amfani da ita. Wasa ya isa hakan. Wasa ya isa hakan.